الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 23 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 90 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. A yau za mu tashi inda malam ya ce wa aslu dini, shi asalin addini shine an ya ƙona hubbu lillah, so da ƙauna da za ka yi ya zama kana yin su ne don Allah. Wai da Allah, me yasa ke son malamin nan? Saboda me? Saboda idan an tashi yana sai ma balangu. To son da kake ba don Allah kake yi ba. Me yasa ke son malamin nan? Saboda in mun tashi za mu gida kawai yana rage man hanya. Ba don Allah kake son shi ba. Me yasa ke son malamin nan? Saboda abokin cuwa-cuwa na ne, abokin cin mushe ne. To wannan ba don Allah ba ne. Mun gano wannan? A ina son malamin nan ne saboda yana da son Allah, yana da karatun Alkur'ani, yana da siffofin mutanen kirki, bai da wasa da sallan jam'i, yana da kaza, abubuwan da dai yake son Allah ne, sai kake son shi don wannan. Ba kawai ka ainihin wallahi gemu shi ne kawai ke ban sha'awa, ai ya iya sa riga ne, ai ya iya wanka. A to wannan duk ba don Allah kake yi, kuma sai ka wulaƙanta ranar lahira. Saboda so siffa ce daga cikin siffofin Allah, kuma ba a yin shi don wata manufa sai don Allah kaɗai. Ina fatan kun gano wannan da kyau. To asalin addini shine in za ka so, to ka so don Allah. Wal bughdu lillah, kuma in za ka ƙi, ka ƙi don Allah. Me yasa kake ƙin wani? A'a, ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. To ba addini kake yi ba. A ina son shi sabo ina ƙin shi sau da yana ƙin addinin Allah. Ina ƙin shi don ya ce barhama Allah ne. Ina ƙin shi don sun ce su a cikin ɗariƙan suna tattaka Annabi Muhammadu. Kun gano wannan? Wannan shi yasa nake ƙin shi. To wannan ƙiyayyen kana yi ne don Allah. Me yasa kake ƙin wani? A ina ƙin shi saboda shi fasiki ne, yana shan giya. Ina ƙin shi saboda shi fasiki ne, yana zina. Ina son shi saboda shi, ina ƙin shi saboda shi fasiki ne, saboda yana ƙarya ko da sauran abubuwa irin haka. Ha ƙiyayya da kake mai, kana ƙiyayya ne don wa? Dan Allah. Ni kawai ina ƙin shi kawai don ba yaran mu ba ne. To wannan ba don Allah kake yi ba. Ina ƙin shi saboda ai ba ɗan garin mu ba ne. A kaga wannan ba don Allah ba ne. Ina ƙin shi ne don bai shiga ƙungiyar mu ba. A kaga wannan ba don Allah kake yi ba. Amma kana ƙin shi ne saboda yana ƙin Allah, ko yana ƙin addinin Allah, ko yana ƙin masoya Allah, saboda haka kake ƙin shi. To wannan ƙiyayya na kana yi ne don Allah. Jama'a, mun fahimci wannan? Wal mawalatu lillah, duk wanda zaka jibinci al'amarin shi, zaka jibince shi ne saboda Allah, domin ya jibinci Allah. Wal mu'adatu lillah, kuma zaka yi adawa saboda ana adawa da Allah, ko adawa da manzon Allah, ko adawa da duk wani masoyin Allah. To duk wanda yake wannan, to kai ma za ka yi adawa da shi. To idan kana wannan adawar, to kana yi ne don Allah. A ni ba na son wani ne saboda kaga yana neman bazawara ya je ya kasa ni. To kaga wannan ɗan iska ne kawai. Kun gano wannan da kyau ko? In ba harkan jaraba ba, ya za ka shigo da irin wannan shigantakan cikin al'amarin addini? Ya kasa ka, eh, to sai ka shirya. Idan Allah madaukin sarki ya kai wani lokaci shi ma ya je na neman aure, ba sai ka je ka kasa shi ba?
Sai ka lura me yake da shi ya fi ka, ya sa ya kasa ka. A shi ɗan cas ne, kai kuma ga kanan kamar buhun auduga. To sai ka je sai ke slimming. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma ka tafi ƙasa waje a maka surgery, kila ba mamaki sai ka koma haka. Shi ke kaga wannan rigima ce ta duniya. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Amma ka ɗauko harkan duniya ka shigo da shi harkan addini, ka ce wai a nan ne wai za ka fanshi haushinka, ba da Allah kake ba, kuma ba za ka yi nasara ba. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wal ibadatu lillah, ita ibada ana yin ta fa dan Allah ne, ba a yin ta dan wani. A ai wani ba mu tare da shi, saboda haka duk ibadan da ake tare da shi to an daina. Kaga wannan ko ba iskanci ke. Ai mu ba mu ƙara zuwa mu ji karatun da wani yake yi ba saboda kaza. To saboda mene? Ai saboda ya fita daga cikin ƙungiyarmu. Da ya fita daga ƙungiyarku yana nan cikin ta Allah? Eh, to shikenan sai ka zauna tare da shi. Amma in ta Allah ya fita, to nan ne sai ke adawa da shi. Kuma ƙungiyarku bid'a ce yayi. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kyauta. Walisti'ana billah, in kuma za ka nemi agaji da taimako to nema a wurin Allah, kar ka nema wajen wani. Wani ba abin da zai iya maka. Ana nan ran da ka ɓata mashi rai don ba don Allah kake yi ba, sai saka rayuwanka cikin kunci. Shikenan sai Allah madaukin sarki ya gasa ka, ka gasu sama da tsammaninka. Wal khawfu min Allah, kuma tsoro ba tsoron kowa sai Allah. Warraja min Allah, fata na samun tsira duniya da lahira a wurin Allah ake yi. Wal ata lillah, duk wani kyauta da za ka yi, ka yi don Allah. Wal man'u lillah, in za ka hana kuma ka hana don Allah. Ai mu ba za mu ba da kaza namu ba saboda mu abin da ake mu ba mu gamsu da shi ba. To kai mushriki ne, saboda dama abin da kake ba don Allah kake yi ba. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah kawai. Wa haza inna ma yakunu bi mutaba'ati rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wannan abin da za ka yi to ya zama kana biyayya ne. Na'am, kuna magana? Duk abin da za a yi, wa hadha inna ma yakun, duk wannan to ya kasance bi mutaba'ati rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zama biyayyan annabi ya haifar da shi. Alladhi amarahu amrullah, alladhi amruhu amrullah wa nahyuhu nahyullah, wanda annabi duk umarnin da ya ba da umarni ne nawa, hanin manzan Allah kuma hani ne nawa. To ya zama annabi kake bi akan duk abin da za ka yi. Amma al'amari zai taru sai ka ce to ku zo a taru, ina an kwamiti ku zo. Wanda ce to ni ina ganin kaza kaza, wanda ce ni kuma ina ganin kaza. To ku bayan salafiya ba ne ko yan bid'a ne. Duk abin da ya taso farduhu ila Allahi war rasul. Duk abin da ya taso ana maida ma Allah da annabi ne. Amma ka tara wasu daƙiƙai ƙidahumai jahilai 'yan son zuciya, ka ce wai waɗannan ne wai za su faɗi yadda makomin al'umma da addinin su yake, kuma ka je lahira wai ka tsallake. Ana wasa ne. Allah shi kyauta. Allah ya ce wal mu'adatuhu mu'adatun lillah, kuma adawan da annabi yake yi to yana yi ne saboda Allah. Wa ta'atuhu, yi mai biyayya ta'atullah, yi ma Allah da'a ne. Wa ma'asiyatuhu ma'asiyatullah, kuma abin da ya shafi saba manzon Allah to saba ma Allah ne. Shi intaha min kalam Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Mala ya ce wannan magana ƙarshen ta kenan. Wacce aka samu ta daga shehun musulunci Ibn Taimiyya Biktisar. Ya ce waɗannan bayanai sun zo a matukan takaici, amma ai asalin inda maganganun suke, maganganun suna da faɗi, sun fi wannan faɗi.
Kuma sun baka yawa. Amma a dunkule kaga duk abin da ke cikin nan, inda kana ƙarƙashin wannan tafarkin ko, to za ka yi komai don Allah ne kawai. Isa ba wani wanda zai wani abu ya ɓata maka rai, ko waye shi. Amma ya zama fushinka da yardanka wajen abin da ka samu ne. Kai, wannan rayuwa akwai muni a cikinta. An fahimci wannan da kyau ko? Wai kana son mutum ne ba don Allah ba, don ya biya ma kuɗin haya ko don kaza. A'a, sin kasa gane wai shi wannan addinin da waɗannan mutane suke yi, wai da Allah a ina karatun shi yake ne? Nan ga in za a karanto inda karatun yake, kai ma sai ka shiga koko. Amma ba kwa addini saboda Allah, ba ku son yan uwanku saboda Allah, wai sai dan wani yayi cuwa-cuwa ya san maka. Kai, to kar ku zama haka. Duk abin da za ku yi kun ji ka'idan ita wannan tafiyan haka take. Yasa duk wanda zai iya ya zo mu ci, wanda ba zai iya ba fa ya je zai gani yayi. Suna wannan je ka gani. Allah shi kyauta. Thaniyan, qa'idatun fil ibadat. Na biyu, ƙa'ida na abin da ya shafi ibada. Jama'a, duk wanda yake tafarkin salafiyanci ko, to dole ne kula da ibada. Amma na daɗe yana magana akan da yawa za ka ga ustadai ba abin da ya dame su da ayyukan da'a, ba sa biyayyan Allah, sai dai kawai sunan ustadancin. Duk wani abu na addini bayan suke yi. Za ga wani ustazin a ɓangaren addini tsabba matsala, ma bai da mu'amala, bai da shi kwata-kwata. To wannan ba salafi ba ne. In ga gan shi a cikin 'yan salafiya ya ɗauka nan ne zai samu ɗaukaka sai ya zo, ko kuma abin da suke mai da shi a matsayin hobi ɗin shi kawai sai ya zo. Za ka zo ka ji in dai kana kan wannan tabarkin, komi naka sai ka zubar ya zama irin na tafiya. In ba haka ba ko, to kai mai yaudari ne. Kuma ba kowa ke yaudara ba sai Allah da manzon shi da addinin Allah da sauran muminai, sannan kuma yaudaran kanka kake yi. Malice al-ibadat mabnaha ala tawfiq. Kun ga ibada an gina ta ne a bisa mutum ya gamdakatar akan abin da Allah da manzon shi suka zo da shi. Fallahu amara bittiba'ir rasul, Allah ne ya umarni da abu annabi. Gano wal maqsud bittiba'ir rasul fi ma kana maqsudan min fi'lihi lil qurbati la lil ada. Ana bin annabi ne ga abin da yake hanya ne na bin Allah, ba abin da yake na al'adar rayuwa ba. Al'adar rayuwa kowa da inda yake nashi ko, amma abin da yake ibada to wajibin ka ne ka ba annabi duka. Yanzu annabi bai taba sa wando ba, kwarjalle yake ɗaurawa. Kaga wannan ada ce, haka al'adan garin su yake. Mu kuma yanzu da mutum zai sake ya sa kwarjalle ya fito da shi, ya shiga uku ba. In liman ne ko sallah ba za a ƙara bin shi ba, za a ce yana da wata mugun nufi. A ga nan ba sunna ba ne sa kwarjalle. In ka je aikin hajji sai ka sa saboda ibada. To shine sai mala ya ce kala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni ne. In kun yi haka yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, ya gafir lakum dhunubakum, sai kuma ya bi duk zunubanku ya gafarta muku. Ya bin annabi yake? Kawai ka zo da bajin ka ce mu masoya Allah ne, mu ne ahbabu. Wannan ba shine son annabi ba, wannan yaudara sunan shi. San annabi shine law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Inda kaunan shi da kake ƙauna ce ta gaskiya, da an same kana mai da'a. Innal muhibba lima yuhibbu muti'u.
Da'a za a same kana yi, ba ka zo da abubuwa iri-iri annabi yayi nan kai kayi can ba. Wa ta'ala, har ila yau Allah maɗaukin sarki ce wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk wanda yi ma Allah da manzon shi da'a, ku ji fa da'a, to Allah zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramun ni'ima suna gudana a cikinta, khalidina fiha, kuma ya shiga wannan aljannan ya fa shiga dindindin kenan. Wa zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Shi zake ganin wakilan shedan, idan ka rungumo hadisi za ka yi aiki da shi, sai su fara adawa da kai. Muna gan su mutane ne kila ma da zabga zabgan gema yi, kun gane, su ba su yadda abu annabi ba kawai. So da shedan yana da yaƙini in dai aka barka ka ba annabi to bai da rabo a wajenka, in ka mutu aljanna za ka shiga. Shi kuma so yake dukkanin al'umman annabi, jikoki da 'ya'yan annabi Adam, a haɗa a wuta tare da shi. Shi za ce maka annabi ya ce waƙa za kana wa'in wa'in, ko ka za kana inda inda, baka cin wannan tafarkin. Inda a cin wannan tafarki na biyan magabata ne, ana cewa Allah da annabi ya ce, sai ka ce sami'ina wa ata'ana. Qur'ani ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi. In aka ce ku zo ku bi Allah da annabi, ku zo ga hukuncin Allah da annabi, me suke cewa? Sami'ina wa ata'ana. Yasa ya kawo adatul hasri kadai, masu wannan sami'ina wa ata'ana su ne kadai mumini. Amma waɗanda za a ce annabi ya ce su sa ƙafa su ingije, suna zuwa da tunaninsu da ra'ayoyinsu, to su waɗannan ba fa mumine ba ne. In sun ce to mu waye, a ku nemo sunanku, mu ma da goggan ma'anan ba mu san sunanku ba. Kun gane, ku ne za ku nemo sunanku. Saboda Qur'ani ya ce inna ma kana qaulal mu'minin, to kai ka saba maganar annabi da gangar, to kai ba mumini ba ne. Kun gane? Yasa cikin wannan tafarkin ana cewa annabi ya ce yi ma daɗi bai ma daɗi ba, sai ka ce sami'na wa ata'na alal aini war ra'as, no going back. Shi yasa wajen biyayyan annabi ko ba saurara mu kowa. Yasa an kun tuna lokacin da malai ya je fada, ai sun ce sun sa doka, ya ce a'a. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda mu manhajin mu ba mu kowa da la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Abin da ake sunnan annabi ne, sai wani abokin halitta ya ce ya hana, to kuma Allah ce kada mai da'a. Ko mu a tafarkin mu bin manzon Allah dole ne, saba ma annabi ridda ne. Ku sai ku kalli girman wancan, mu kuma muna kallon girman annabi ne. Kaga inda muka samu matsala da ku kenan. Ku kuna kallon girman masu girma, girman da bai kai ba kuma sai su hada da wasu abubuwa su cike. To mu kuma annabi girman nashi ya kai ne, shine imamul mursalina, shine khatimun nabiyina, shine din, shine duk abin da ka kawo, to manzo Allah ya girma wannan abin. To sai aka ce kadai in muna son mu shiga aljanna sai mun bi shi, in muna son mu zama muminai sai mun bi shi. Kuma Allah ce mai hankali da saba mashi dan kan fitina ta same mu. Isa ma ne ce ba za mu ba. Shikenan maganin gaskiya, in bai masa haka ba to ya shiga uku a wurin Allah. Yin haka shine ya taimake su. An fahimta? Ai kaza ba za mu yi ba ne kawai, simple as ABCD. Ko ba daina su ba ne, kawai bin annabi ne. Su ma ba laifinsu ba ne. Kun san laifin su waye? Miyagun malamai ne suka sa su a gaba. Su kuma sun ɗauka waɗannan miyagun malaman annabi ne ya sa su. Su kuma suna tare da su ne, suna gaya masu son zuciyarsu dan ɗan abin da ake kawo masu. Masara dai ba zai yanke a gidan shi ba dan ana aika mai. Aka abin da ya shafi yan shinkafan nan da gero da yan atamfofi da zai raba ma iyali, umara da hajji dai akai akai da za a. Sannan an yi manyan mutane sun zo dai za a kira su a gansu, su ma su gansu. Kawai shi kenan fa dalilin da ya sa ke kin gaskiya. An gano wannan? Manyan mutane ke son ka gani, to ba sai ka sai TV ba, kana kamo labarai ke ta ganin shugabannin ƙasa. Dan kaga waɗannan manyan me za su tsinana maka? In gero kake nema ka je ke noma mana. An gano wannan da kyau? Allah shi kyauta. Wa fi sahihaini an Umar bin al-Khattab Annahu qabbala al-hajar al-aswad. Sayyidina Umar ne sumbanci Hajar al-Aswad wa qala, ya ce inni la a'lamu annaka hajarun. Shi kai na ba san kai dutse ne. La tadurru wa la tanfa. Baka iya cutar da ni, baka iya amfani da ni. In na ce ba zan sumbance ka ba, me za ka iya min? Ko gani me za ka yi? Kuma da zan sumbance ka, amfani me kai min yanzu? Sai na Umar yana wa'azi ne, saboda a lokacin shi an buɗe ƙasashe da yawa, an samu sababbin musulunta sun shigo cin addini da yawa, to kuma mafi yawa sun zo aikin haji. To kuma shekaran jiya aka hana su bautan gumaka, kuma gumakan nan da dutse suka yi shi. To kuma yau sai zo sai ga wani gunki ko ga wani dutse a cikin wani kogo ana sumbantan, sai ga to me yasa yadda nashi ai sai je ya ɗauko. Kun gane wannan? To shine sai Sayyidina Umar yayi wannan jawabin, ya ce dutse ne fa, bai da wani amfani ko bai da wani cutarwa. Yayi ƙarin bayani ya ce walaula anni ra'aytu Rasulallah, kai ba ma don na ga manzon Allah qabbala ka ya sumbance ka ba fa, ma qabbaltuka, me hada ni da kai, ko sumbantan ka ba zan yi ba. An gano wannan da kyau ko? Hajar al-Aswad da annabi ya ce dutsen aljanna ne, duk wanda ya sumbance shi zai shaidan shi a ranar lahira. Amma an gaya mai cewa shi ba shi ake bi ba, umarnin manzon Allah ake bi. A kawai sai wani ya zo fa, yanda kake haka yake fa, bai fi ka komi ba, ka san bambancin ka da shi, kila shi ya sa sabon kaya, ko kuma an ce shi ne shugaba kaza, ƙiri-ƙiri sai canza maka addini, ko sai ka bi, ya raba ka da bin annabi ƙiri-ƙiri kuma ka yarda da shi. To idan aka tashi lahira ka gaba ganka a wuta ba ku, to ba a zo kanka ba ne. Amma lalle wutan nan sai ka shiga in dai ka saba ma annabi. In ko ka san ka saba a baya, ka san matakin da aka ɗauka yanzu, shine ka tuba. In ko ka ƙi, billahi lazi sai ka wasu suku. Duk wanda zai kawo maka wani tsari ka cewa da Allah in za mu kasuwanci, mu kasuwanci mu irin na annabi, amma maganan manhajin da nake bi na bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai, na Allah kai magana kan shi. An gane? Harkan ofis, to mai harkan ofis, harkan kaza mi wannan harkan, amma harkan addini ko to ka zo ka bi wanda nake a kai. Maganan in bi wanda kake a kai bai ma taso ba wannan. Kun gano wannan da kyau ko? So naka bata ne. Duk wani manhaji ba wannan manhajin na bin Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai ba, bata ne. Ko na suwa kuma komin yau masu binta. Dama Allah ya ce ai mafi yawancin su mashirmanta ne. Allah shi kyauta. Waqad taqaddama qawlu ba'd salaf, ai a baya mun karanta maganan wani magabaci da ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi ka ku kirkiro, faqad kufitum, ai an isan muku. Mun gano nan me yake nema? Duk abin da yake nema an riga an gama bayanin shi. Naka me? Ka zama mabiyi kawai. Kama taqaddama anna min sharɗi qabul al-amal, kamar yadda ya gabata cewa sharɗin karɓan aiki tajridul mutaba'ati lir rasul sallallahu alaihi wa sallam, kai saranda ka sallama ma annabi duka. To in kai wannan ne duk aikin da kai Allah zai karɓa. Amma wallahi in kana raba kafa ko, to Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa sallan ka irin na annabi, alulan ka irin na annabi, komi naka kawai irin na manzo Allah za ka yi. A ce ai malamai sun ce, ka ce ni ba aiko man su ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ko maka malamai ne? Su ba malamai yan dako ne. Na daɗe na gaya muku, yanzu ɗan dako an yadda ya zo hanya ya ƙara, an yadda ya zo hanya ya rage, ba wanda ya sa shi. Shi malami kawai dako yake yi ya isar, shine balligu anni walau aya, naddara Allahu mri'an sami'a maqalati fa addaha kama sami'aha. Aikin shi kenan kawai fa. Ma sai ce ai malamai sun zauna sun ce wannan hadisin ya to duk sun yarda. Yanzu ya ce ma annabi kuskure ma? Su ne gaba da annabi kenan, annabi ya yi kuskure su ke gyara kuskuren shi. Ballantana ba kamata ya ce su sun yi kuskure annabi ya gyara kuskurensa ba. Sau rashin sanin kima annabi ne. Kamata duk malamin da aka ce ga hadisi ya inganta a bisa fassarar annabi da sahabbai, yana cewa to kawai samu ne mako shi ƙasa.
So da ba zai hau kan mumbarin musulmi yana ƙarya ba. Iza karanta littafin as-sunna wal mubtadi'at, yake cewa duk wanda ya hau mimbari ya karanta hadisan ƙarya, domin a Misar suna da al'ada, in liman ya hau mumbari yana sakuwa sai a zo ana susumbantan shi, ana shafan tabarraki. Ya ce to in ma tabarraki irin na bid'an ne, in har ya karanta hadisin ƙarya, to a ranar bai da albarkar da za a ɗiba. Ya ce ku yi kaki ne ku tofa mai, ku ɗiba ƙasa ku watsa mashi. Amma saboda level ɗin jahilcin ƙasan ya riga ya kai geji, sai mutum ya ma annabi ƙarya sai su ɓarke da kabbara gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Wa qad ja'at nusus al-kasira, malaci nasoshi sun zo masu yawa fil Qur'an wa sunna allati fiha al-amru bi ta'ati Allah wa ta'ati rasulih, wanda a cikin su akwai umarni da yi ma Allah da manzon shi da'a. Wan nahyu an ma'asiyati Allah wa ma'asiyati rasulih, kuma nasoshin suna hana a saba ma Allah da manzon shi. Fala yajuzu li ahadin an yakhruja amma madad bihi sunna, bai halatta wani ya bar abin da sunna ta zo da shi ba. Wadalla alaihi alkitab wa sunna, wanda alquran da sunna suke nuni a kan shi. Wa kana alaihi salaful umma, ko malamai magabata na farko suke akan wannan abin. Wai ka saba mu wannan al'amari karara saboda wani abu na duniya, to bai halatta ba. An gano wannan? Duk abin da ya zo ya saba ma abin da annabi ya zo da sai ka ce to dama ni fa an halicce ni ne dan fa in bi abin da annabi ya zo da shi. Mun gano wannan? Abin da kai kuma ka zo da shi Allah bai wajabta man bi ba, saboda haka zo mu bi na annabi tare, sai ce a'a, sai ka ce to lakum dinukum waliya din. Simple. Mu ba ma rigima da kowa fa, mu ba ma hayaniya da kowa. In ka zo da abin da ya yi daidai da na annabi sai mu bi. In ka ce a abu wanda ka fahimta ko shehinka ko wani malamin ka ko son ranka, a to sai mu ce je ka ci daɗi lafiya. Kuma an jima ba za ka hana mu faɗin namu ba, kai ma je ka faɗi naka, ka kasa mu kasa. Wanda Allah madaukin sarki ya sa yana gina addinin shi ne, to sai taimake shi. Amma in dai ba gina addinin Allah kake ba ko, to ka shiga uku. To wannan ƙarshen ƙa'ida ta biyu kenan. A karatu na gaba za mu shiga ƙa'ida na uku. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.